Najeriya za ta kafa sabuwar bataliyar sojoji a jihar Kwara. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya bayyana gamsuwarsa da yadda ake aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa a jihar. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wasu mutane uku hukuncin ɗaurin rai da rai bisa samunsu da hannu a garkuwa da ɗaliban jihar Oyo. Daga ƙetare, 'yan takarar kujerar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara gabatar da manufofinsu a bainar jama'a. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran mu Hausa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa sabuwar bataliyar sojoji a jihar Kwara domin ƙarfafa tsaro da kuma yaƙi da 'yan bindiga, masu garkuwa da mutane da sauran masu aikata munanan laifuffuka. Za a kafa bataliyar ne a garin Omu Aran a hedkwatar ƙaramar hukumar Irepodun, kuma ana sa ran hakan zai ƙara yawan sojojin da za a tura yankin tare da ƙarfafa tsaro, musamman a wuraren da ke fama da hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da mataimakin babban sakataren yaɗa labaransa Moshood Abiola ya fitar a Talatan nan. Gwamnan ya ce amincewar ta shugaba Tinubu ƙarin tabbaci ne na ƙudurin gwamnatin tarayya kan magance matsalolin tsaro da ke addabar jihar. Shugaban Amurka Donald Trump ya yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu kan yaƙi da ta'addanci da kuma magance matsalolin tsaro a Najeriya. A cikin wata wasiƙa da fadar shugaban ƙasar ta fitar a ranar Laraba, Trump ya yaba da ƙoƙarin shugaba Tinubu na magance matsalolin tsaro. Ya ce Amurka na alfahari da tsayawa tare da Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci, kuma za ta ci gaba da tallafa a ƙasar domin ta zama mafi aminci da ci gaba. Yarjejeniyar ta haɗa da musayar bayanan sirri da horas da sojoji da kuma gudanar da ayyukan haɗin gwiwa kan ƙungiyoyin ta'addanci. Ya kuma ce Amurka ta turo dakarun soji na musamman domin horas da sojojin Najeriya kan amfani da bayanan sirri da za su taimaka wajen yaƙi da ta'addanci. Trump ya ƙara da cewa yana fatan ci gaba da tattauna da shugaba Tinubu domin ƙara bunƙasa haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Amurka. A martanin wasiƙar da ya mayar, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa dangantakar da ke tsakanin Amurka da Najeriya tana da matuƙar muhimmanci, musamman a wannan lokaci da matsalolin rashin tsaro da ayyukan ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya suka bazu zuwa sassa daban-daban na yankin yammacin Afirka. Rahotanni sun nuna cewa dangantakar Najeriya da Amurka ta samu ci gaba a ƙarƙashin gwamnatin Trump, bayan da a baya shugaban na Amurka ya zargi Najeriya da gaza kare Kiristoci daga hare-hare, har ma da ayyukan ƙasar ko kuma da ayyana ƙasar a matsayin wadda ke da matuƙar damuwa kan batun 'yancin addini. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya bayyana gamsuwarsa da yadda ake aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa a jihar bayan ya kai ziyarar duba ayyukan tituna, asibitoci da cibiyar binciken noma ta jihar Jigawa. Sai dai ya umarci 'yan kwangila da masu sa ido kan ayyukan da su gyara kurakuran da aka gano domin tabbatar da ingancin ayyukan. Wakilinmu daga jihar Jigawa Ali Rabi Ali na ɗauke da rahoton.
Ziyarar ta fara ne da duba wasu manyan titunan da gwamnatin jihar ke ginawa da kuma waɗanda aka kammala. Gwamna Umar Namadi ya yaba da ingancin aikin, yana mai cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen samar da ingantattun ababen more rayuwa ga al'umma.
Today is one of my happiest day.
Yau ina cike da farin ciki. Mun ga ingancin ayyukan tituna da sauran ayyukan ci gaba. Inda muka ga akwai gyara, mun umarci 'yan kwangila da masu sa ido su gyara nan take. Daga nan gwamnan ya kai ziyara asibitin kula da masu larurar ƙwaƙwalwa, babban asibiti da kuma asibitin ƙwararru, inda ake gudanar da ayyukan gyare-gyare da sabunta gine-gine. Ya bayyana gamsuwarsa da yadda aikin ke tafiya, tare da bayyana cewa gwamnati za ta samar da sabbin kayan aikin likitanci domin inganta ayyukan asibitin ƙwararru. A cibiyar binciken noma ta jihar Jigawa kuwa, Gwamna Namadi ya ce gwamnatinsa ta farfaɗo da cibiyar bayan kusan shekaru 50 tana cikin halin durƙushewa. Ya ce ci gaban noma ba zai tabbata ba sai an haɗa da bincike da fasahar zamani. Ba za a samu sauyi a fannin noma ba ba tare da bincike ba. Muna alfahari da abin da wannan cibiya ta zama a yau, kuma za mu ci gaba da zuba jari da horas da ma'aikata domin ƙara inganta ta. A nasa jawabin, kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa ya ce gwamnatin Malam Umar Namadi ta bayar da kwangilar tituna guda 48 a shekarar 2024.
Inda aka kammala 25, yayin da sauran ke matakai daban-daban na kammalawa. Ya ce gwamnan ya ba da umarnin gyara duk wasu kurakuran da aka gano kafin a karɓi ayyukan daga hannun 'yan kwangilar. Gwamnatin jihar Jigawan ta ce za ta ci gaba da sanya ido kan dukkanin ayyukan raya ƙasa domin tabbatar da inganci da kuma tabbatar da cewa al'ummar jihar sun amfana da kuɗaɗen gwamnati. Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali, labaran Muhasa.
Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wasu mutane uku hukuncin ɗaurin rai da rai da aka kama bisa hannu a garkuwa da ɗaliban jihar Oyo da malamansu ƙaramar hukumar Orire. Alƙalin kotun, mai shari'a Salim Ibrahim, ya ce kotun ta yanke hukunci ne bayan da suka amsa dukkanin laifukan da ake tuhumar su. Mutanen uku su ne Abdulrazak Umar da aka fi sani da Abu Khalifa, da Abu Khalid, da Yunusa Musa da aka fi sani da Yunusa bin Musa, da kuma Shamsu Adamu Sani da aka fi sani da Abu Itsar. Kotun ta samu mutanen uku da dukkaninsu 'yan asalin jihar Neja ne da laifukan ɓoye bayanan mutanen masu alaƙa da ta'addanci da yin garkuwa da mutane da kuma amfani da dandalin saƙonni wajen horas da ayyukan ta'addanci. Mai shari'a Salim ya ce mutanen uku 'yan ƙungiyar Darussalam ne mai biyayya ga ƙungiyar Ansaru. Direbobin manyan motoci, musamman masu amfani da hanyar jihar Neja, sun koka kan yadda lalacewa hanyar ke ƙara janyo masu matsaloli, musamman a wannan lokaci na damina. Direbobin sun ce rashin kyan hanyar na haifar da tsaiko wajen zirga-zirga tare da janyo cunkoson ababen hawa sakamakon yawan motocin da ke bin hanyar daga jihar Legas zuwa arewacin ƙasar. Ɗaya daga cikin direbobin, Usman Dangana Jaba, ya bayyana damuwarsa kan halin da hanyar take ciki, inda ya kira ga
Niger State rashin kyan hanya ne, saboda kwanan nan mu yaɗa ka, kamar yadda na faɗa a can, mu yaɗa ka muka je muka cika ramukan da aka yi ruwa ɗaya biyu, hanyar ta zama unbearable. Sai da muka zo kuma mu ƙara komawa muka yi volunteer, direbobi yan uwanmu, one of the other, mai taimakon kuɗi, mai ɗebo duwatsu daga wani wuri ya zo ya sa, har aka samu walwale matsalar. Dan ba wai an matsala magance shi ba ne, saboda mutanen ma da suka je jiya ma suka bar wurin. Wanda yanzu na yan uwanmu mun ba da shawara, duk wanda zai je ya samu bawon kwalta ya ɗebo ya je zuba ramuka. Wanda a ce federal highway a Nigeria, a wani kadamin da muke ciki, a ce muna wahala, kuma cibiyar arewa, duk wani kayan da ya fito daga Lagos 80% wannan hanyar take bi, kuma a ban mu haka.
Kun taɓa neman taimako?
Babu inda ba mu nema ba. Mun nema ga gwamna, mun nema ga minista, mun nema ga rep wanda ke representative din wurin Saidu Musa, wanda su karan kansu sun fito sun gaya ma duniya za a je a yaki. Akwai lokacin da aka yi gobara, sama da mutum 70 suka ƙone a wurin. Shi gwamnan ya je da kanshi, shi kuma rep din Saidu Musa ya ji gaban minista. Muna da video, muna da proof a kanshi da ministan ya ce da kanshi gobe gobe za a fara aiki. Da aka je aka kankare wuri kawai sai aka bar wurin. Gwamna kuma da kanshi ya zo ya ce mana Dangote zai yi, shi ma ban mai wuri kaza zuwa wuri kaza, shi ma ba labari. Kwanan ba jimawa ba an fita kuma ce FEC ta ba da dama a yi aikin da na Makera da na Bidda Badegi da na Makwa Bidda, wanda yanzu ba labari, kuma muna cikin damuna. Kuma aka ci gaba da wannan hanyar haka damunan nan, gaskiya hanyar za ta kulle.
An yi kira ga 'yan jarida da masu amfani da kafafen sada zumunta, musamman a yankin Arewa, da su maida a hankali kan taimakon 'yan Arewa maimakon mayar da hankalin akan abubuwan da ba su da muhimmanci. Wannan kiran ya fito ne daga bakin wasu 'yan jarida a jihar Kano yayin da suke tattaunawarsu da gidan rediyo talabijin na Muhasa. Abokiyar aiki Saratu Abdulkarim Gigin na ɗauke da ci gaban rahoton.
'Yan jarida a jihar Kano sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan hanyoyin da ya kamata a bi domin ci gaban yankin Arewa. Comrade Abbas, tsohon shugaban NUJ reshen jihar Kano, ya ce ƙarancin kafafen sada zumunta ne ke sanyawa ba a samun abin da ake so.
Suna mai da fifiko akan wato yanayi na tabbatar da cewa an ba da labarin da suke kare muradun al'umma. Mu ko a nan za ki ga arewanci sai dai mu yi labari babu bibiya. Za ki ga alal misali batun sace ɗalibai da aka yi na jihar Oyo da aka sako kwanan nan, da aka sace ɗalibai 39 da kuma malamai bakwai. Kafin wannan an sace ɗalibai 42 a can wato North East kenan. To, duk da dai can aka fara Yin wannan aika-aika. To amma saboda tsabar matsin lamba da bibiya, to kin ga su har an sako su. Saboda haka ya zama wajibi mu a nan arewaci mu samar da ingantacciyar yanayi na ba da labari da kuma tabbatar da cewa an yi bibiya.
Sai dai a gefe guda kuma, fitaccen ɗan jaridan nan a jihar Kano, Yakubu Kadaura, ya ce kwaɗayi na ɗaya daga abin da ke haifar da naƙasu a ci gaban Arewa.
Muna da ƙungiya, amma kuma kanmu a arabe yake. So rashin wannan rashin haɗin kan shi ke kawo wannan matsalar. Da a ce muna da haɗin kai yadda ya kamata, duk issue ɗin da ya kawo kai cikin al'ummar mu za a ɗauko shi a ce a sa wannan abun a gaba. In aka sa shi a gaba, sai an kai ga gaci. Wanda su kuma 'yan kudu suna da irin waɗannan abubuwan na haɗin kai, na manufa, da kuma wani lokacin da rashin cire tsoro akan al'amuransu. Wannan matsalar guda uku ce, ita ce wacce take sa gaskiya mutanenmu, musamman waɗanda suke da kafafen yaɗa labarai a dandalin sada zumunta, ba sa yin abubuwan da suka kamata. Babu shakka idan aka kawar da kwaɗayi za a samu mutunci, sannan kuma za a samu ci gaba. Saboda ita al'umma, duk al'ummar da kaga ta ci gaba, wasu ne suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da abin da suke da shi, suka sadaukar da jin daɗinsu saboda waɗansu su ji daɗi. So idan muka haƙura da abin da za mu samu, muka sa al'ummar mu a gaba, babu shakka ko bayan babu mu, al'ummar mu za ta yi alfahari da mu, kuma za mu shiga cikin kundin tarihi da za a rubuta sunanmu da zinare.
A ƙarshe, 'yan jaridar sun ce haɗin kai ake so tsakanin 'yan jarida shine zai kawo mafita a arewacin Najeriya. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wasu daga cikin magidanta da ba sa iya sauke ragowar haƙoƙinsu sai abinci da suke ganin shine haƙƙin mace kawai a kansu. Malaman addinin Musulunci a nan Kano, Malam Kamis Idris Abdullahi, ya bayyana cewa bayan abinci akwai wasu abubuwa da aka wajabta wa duk wani magidanci da yi wa iyalansa.
To, alal haƙiƙati, assalamu alaikum rahmatullah. Alal haƙiƙati, wato haƙoƙin mace a gidan mijinta suna da tarin yawa. Wajibi ne ga dukkan wanda ya san cewar yana da iyali, ya san ba iya ciyarwa ce haƙƙin matarsa ba. Akwai ciyarwa, akwai kula da tufafinta, akwai kula da tarbiyyarta, da ɗaukar ɗawainiyarta, da kuma ragowar abubuwa waɗanda suke na cikin gida kala kala. Bai kamata a ce mutum kawai don yana ciyar da mace shi kenan ba zai dinga kula da abubuwan da suka danganci kuma buƙatunta na yau da gobe ba, misali kayan kwalliyarta da tufafinta ko makamancin irin waɗannan abubuwa ba. Wani lokacin za ki ga mace tana son ta burge mijinta, amma ba zai ba ta kuɗin kitso ba, ba zai ba ta kuɗin ƙunshi ba, ba zai zamana yana ba ta ɗan wani kuɗi da za ta ɗan dinga ragewa na biyan buƙatunsa ba. Ƙarshe rashin wannan ya sa in an ba ta kuɗin cefane ki ga tana rage wani abu, tana zuwa tana buƙatu, kuma in ya san wannan a zo a yi rigima. To wasu abubuwan mazaje su suke haifarwa, ya kamata mu farga domin a zamana an gyara tarbiyya ta inganta.
Mutane fiye da 20 ne mahara suka kashe a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, yankin da ya daɗe yana fama da matsalar 'yan bindiga da masu satar mutane domin neman kuɗin fansa. Lamarin, wanda ya faru a ranar Laraba, ya ritsa da manoma waɗanda suka raja a wajen aikin gona. Wani wanda ya ga abin da ya faru ya shaida majiyar mu cewa suna aikin gona aka ankarar da su cewar 'yan bindigar sun taho, inda nan take suka rufe ko ina. Ganau ɗin ya ce sun zo ne a kimanin babura 100. Ya ce suna bin mutane suna kashewa, sannan suka tattara dabbobi suka tafi da su. Ya kara da cewa maharan sun fito ne daga wajen Jangebe, wani yanki na jihar Zamfara da ya kaurin suna kan matsalar tsaro. Rahoton ya nuna cewa 'yan bindigar sun kai harin ne a ƙauyukan Sauna da Tudun Namale da Tsangaya da Mashekari da kuma Unguwar Shanu. A wani bayani da ta wallafa a shafinta na Facebook, ƙungiyar Amnesty International ta ce lamarin ya yi sanadiyar salwantar rayukan mutane 24, yayin da mutane da dama suka tsira da rayukansu. An yi amannar cewa akwai ƙungiyoyin 'yan bindiga da dama da suke cin karensu babu babbaka a dazukan da suka hada da jihohin yankin har zuwa kudu maso yammacin ƙasar. Hukumomi a ƙasar sun sha nanata cewar suna ɗaukar matakai kan lamarin, amma har yanzu abin ya ci tura.
'Yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Garin Idi, mahaifar mataimakin gwamnan jihar Sokoto Alhaji Idris Muhammad Gobir, da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto, inda suka yi awon gaba da mutane fiye da 50. Mazauna ƙauyen sun ce maharan sun shiga garin ne da tsakar daren ranar Litinin, inda suka yi harbe-harbe domin firgita jama'a kafin su rabu gida biyu. A cewar mazaunin garin, rukuni na farko ya shiga gidaje ya sace kusan mata 30, yayin da rukuni na biyu ya shiga wata makarantar allo ya garkuwa da almajirai manya da ƙanana fiye da 20. Kafin su tafi, 'yan bindigar sun saki mutum ɗaya domin ya kira mai gari, liman da sauran shugabannin al'umma domin tattaunawa. Majiyar ta ce a lokacin wata tattaunawa maharan sun buƙaci a biya naira miliyan 1 domin a saki matan, sannan naira 600,000 domin sakin sauran mutanen da suka kama. Bayan haka sun baiwa 'yan bindigar naira 600,000, inda nan take suka saki almajiran da suka kama. Sai dai sun ce ba za su saki matan ba har sai an kawo naira miliyan 1 cikin kwana 2. To sai dai 'yan bindigar sun sake dawowa a ranar Talata da daddare, inda suka tilastawa ƙauyen biyan harajin naira 300,000. Mazauna garin Idi sun yi kira ga gwamnatin jihar da jami'an tsaro da su ƙara tsaurara matakan tsaro a yankin, suna mai cewa yawancin mutanen ƙauyen manoma ne kuma suna rayuwa cikin fargaba. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto DSP Ahmad Rufa'i, ya ce rundunar ba ta da cikakken bayani akan lamarin. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. 'Yan takara shida da ke neman kujerar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara gabatar da manufofinsu a wani taron tambayoyi da aka shirya domin bayyana hangen nesan su kan makomar ƙungiyar. Taron, wanda zai gudana na tsawon minti 90, ya baiwa jami'an diflomasiya da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin farar hula damar yi wa 'yan takarar tambayoyi kan shirin su idan suka samu mukamin. Rahoton majiyar ya nuna cewa 'yan takarar da suke neman kujerar Majalisar Ɗinkin Duniya sun haɗa da Michelle Bachelet ta Chile, sai Maria Fernanda Espinosa ta Ecuador, sai Rafael Grossi daga Argentina, sai Rebecca Grynspan ta Costa Rica, sai Caroline Rodriguez Birkett ta Guyana da kuma Macky Sall na Senegal. Rahoton ya nuna cewa dukkaninsu suna neman maye gurbin Antonio Guterres, wanda wa'adinsa zai ƙare. Shugabar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya Annalena Baerbock ta ce taron wata dama ce ta musamman domin duniya ta fahimci ra'ayoyi da manufofin 'yan takarar. Ta ce a yayin da ƙasashen duniya ke rarrabuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya na buƙatar shugaba mai ƙwarewa wanda zai sabunta ƙungiyar domin fuskantar ƙarni na 21, tare da kare kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya da ginshiƙanta uku, ga kuma ƙalubalen matsalar kuɗi, inda ake zargin Majalisar Ɗinkin Duniya da almubazzaranci da kuma gazawa wajen cimma sakamako mai gamsarwa. Yawan mutuwar mutane 'yan cirani zuwa ƙasashen waje na ci gaba da jawo damuwa, al'amarin da ya sa ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa MS ta nuna damuwarta tare da kira ga gwamnatoci da ƙungiyoyin duniya da su ƙara ɗaukar matakan kare rayuwar masu tafiya ƙasashen waje da kuma tabbatar da bulaguron halastacce ne.
A ɗauka cewa duk abin da ya faru laifinsu ne, saboda shugabanci na ƙasashen Afirka shugabanci ne kusan na danniya wanda ba a yin sa domin al'ummar Afirka su, musamman talakawa, su amfana. Saboda yankin nan ƙasashen Afirka shine yankin da talauci ya fi ƙamari, wanda kuma ba komai ba ne ya jawo wannan talaucin illa rashin amfani da irin dukiya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ajiye a wani ƙasashe na Afirka, wanda ya shiga ƙasa ɗaya ta fi wata ƙasar Turai ɗin dukiyoyin da Allah ya ajiye, arziki na ma'adanai. Amma za ka ga wannan ƙasashe suna cikin ƙangin talauci, suna cikin yunwa, suna cikin fatara saboda tsabar rashin kyawun shugabanci, tsabar rashin samun kyakkyawan shugabanci daga su shugabanni na ƙasashen Afirka. To wajibi ne abin da ya kamata shine a samar da kyakkyawan shugabanci, a samar da kyakkyawan tattalin arziki, a samar da walwala ga 'yan ƙasa, a samar da abubuwa cikin ma'ana, a samu kayan rahusa, kayan yau da kullum cikin sauƙi, a samar da abubuwa da zai Ragewa talaka nauyi da zai ji cewa ya fita wata ƙasa neman arziki ko neman kyakkyawar rayuwa ko kuma yadda zai rayu. Kuma shi ɗan adam da inda ka toshe masa, kamar ruwa ne, in ka toshe masa hanya zai nema kansa hanya, ko mai kyau ko mara kyau.
Ƙungiyar Reporters Sans Frontières na zargin gwamnatin mulkin soji a Burkina Faso ta kafa rundunar BIRC mai amfani da shafukan intanet don yi wa 'yan jarida da tsarin faɗin albarkacin baki barazana. Ƙungiyar Reporters Sans Frontières ta zargi gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso da kafa wata rundunar 'yan baranda ta shafukan sada zumunta wajen tsorata masu aikin jarida. RSF ta ce masu amfani da shafukan da aka fi sani da 'yan TikTok na zama wasu daga cikin kusoshin gwamnati a baɗini ko a bayyane, ko masu bin ra'ayin sojoji da ke mulki, inda suke amfani da shafukan sada zumunta wajen mayar da martani kan masu adawa da manufofin gwamnati ko kuma farfaganda kan duk wani manufofin gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso. Reporters Sans Frontières ta ce rundunar BIRC da aka kafa a baya-bayan nan a ƙasar wata barazana ce ga 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma aikin jarida, inda ta ce masu amfani da shafukan na cin zarafin na intanet da barazana da ma yaɗa bayanan da za su ba da ko kuma ba su da tushe balle makama don razana 'yan jarida. Ƙungiyar Houthi da ke Yemen, wadda Iran ke marawa baya, ta ce ta kai hari kan jiragen ruwa na dakon mai na Saudiya guda biyu a tekun Maliya. Dama akwai rahotanni da ke cewa wasu jiragen ruwa na dakon mai na sauya hanya bayan da mayaƙan Houthi suka gargaɗi jiragen ruwan da su kauce wa tashoshin ruwan na Saudiya. Kamfanin dillancin labarai na hukumar Saudiya ya tabbatar da cewa harin da aka kai ya samu ɗaya daga cikin jiragen mai suna Encilia, har gobara ta tashi a cikin sa. Sai Saudiya ta bayyana harin a matsayin saba dokokin ƙasa da ƙasa. A halin yanzu akwai ɓarin fargabar cewa matakin da mayaƙan Houthi ke ɗauka na hana zirga-zirgar jiragen ruwa zai iya haddasa tashin gauran zabi a farashin man fetur a duniya. Boran matasa ya tilasta Firaministan ƙasar Indiya Narendra Modi sanar da shirin gwamnatinsa na zartar da hukunci mai tsanani kan duk waɗanda aka kama da laifin satar jarabawa na manyan jami'in ƙasar. A cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Prime Minister Modi ya ce gwamnatinsa za ta gaggauta gurfanar da dukkanin waɗanda aka kama da aikata laifin satar jarabawa a gaban kuliya tare da zartar da hukunci mai tsanani a cikin gaggawa. A farkon wannan makon ne dubban ɗalibai suka fara zanga-zanga nuna rashin jin daɗin su kan damfara da satar jarabawa da ta mamaye jami'o'in Indiya a babban birnin ƙasar New Delhi, inda suka yi ta artabu da jami'an tsaro da ke ƙoƙarin murƙushe su. Ɗaliban sun nuna cewa matsalar na yi wa rayuwa da makomarsu mummunar barazana, saboda haka dole ne gwamnati ta ɗauki mataki. A fagenmu na wasanni ga wakilin Mubarak Ibrahim Mandawari ɗauke da rahoto.
Barka da zuwa fagen wasanni. Bayan da aka kammala gasar kofin duniya, yanzu dai hankula sun koma ga batutuwa da suka shafi fage na cinikayyar 'yan wasa da kuma shirye-shiryen fara manyan gasanni a nahiyar Turai da ma nahiyar Afirka. Farawa da gasar NPFL ta Najeriya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ranchers Bees da ke Kaduna ta kammala ɗaukan ɗan wasa Mustapha Salisu a shirye-shiryen da take yi na fara fafata sabuwar kakar wasa. A wani labarin kuma, ƙasar Jamus ta tabbatar da ɗaukan sabon mai horaswa Jurgen Klopp, wanda ake sa ran za a gabatar da shi ga magoya baya a gobe Juma'a. Duka dai daga fagen na wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ɗauki matashin ɗan wasan gaba Karim Adeyemi. Rahotanni sun bayyana cewa mai horaswa Hansi Flick ne ya kafe kai da fata wajen ganin an kawo mai ɗan wasan. A ƙarshe kuwa, ɗan wasan gaba na ƙasar Ingila da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Phil Foden ya bayyana cewa aiki da Enzo Maresca abu ne mai daɗi da kuma ƙarfafa gwiwa. Wannan na zuwa ne dai bayan da Enzo Maresca ya fara jagorantar Manchester City a matsayin sabon mai horaswa tun bayan da Pep Guardiola ya adaba da ƙungiyar. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Da haka ne kuma muka kammala labaran, amma kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa sabuwar bataliyar sojoji a jihar Kwara domin ƙarfafa tsaro da kuma yaƙi da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da sauran masu aikata munanan laifuka. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya bayyana gamsuwarsa da yadda ake aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa a jihar bayan ya kai ziyarar duba ayyukan tituna, asibitoci da cibiyar binciken noma ta jihar Jigawa. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wasu mutane uku hukuncin ɗaurin rai da rai da aka kama bisa hannu a garkuwa da ɗaliban jihar Oyo da malamansu ƙaramar hukumar Orire.
Daga ƙetare, an ji cewa 'yan takara shida da ke neman kujerar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara gabatar da manufofinsu a wani taron bayyana hangen nesan su kan makomar ƙungiyar. To, a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.